Wani mutum ya zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, ya Rasulallahi, man azhadun nasi, ya manzon Allah, wane ne yafi kowa zuhudu, wane ne yafi kowa taka tsantsan cikin mutane? Kalman zuhudu kalma ce ta taka tsantsan da duniya. Kada mutum ya wuce wuri wajen neman jin daɗin duniya, wanda ita duniyar da abin da ke cikinta Allah Maɗaukakin sarki ya zarge su zargi wanda yake mai girma. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayanai da ke nuna irin ƙasƙancin duniya. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da duniya ta kai darajar fiffiken sauro, law kanati duniya ta adilu inda Allahi janaha ba'uda, da duniya ta kai ko da darajar fiffiken sauro a gurin Allah, to da kafiri bai sha ko da kurɓin ruwa cikinta ba. Kaga kenan fiffiken sauro, ka dibi haƙara ta fiffiken sauro. To da duniya ta kai daraja ta yi wurin Allah, da kafiri bai sha ko da kurɓin ruwa cikinta ba. Ka ga ko yanzu wanda ya fi kowa kuɗi duniya kafiri ne, mai bi mai ma kafiri ne, mai bi ma mai bi ma mai bi mai ga sunan ka jejjero duka kafirai ne ko? Wannan ya nuna ko rabin fiffiken sauran kenan bata kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam marra ala shatin bi suqi Madina, ya shuɗe ga wata akuya a cikin wata kasuwa cikin garin Madina. Annabi ya miƙe hannu, fatanawalaha, Annabi ya riƙuta, ya riƙa kunninta. Wannan akuya ya ɗaga ta, wahiya asak, akuya ce wadda take asak, mai ƙananan kunnuwa, mayyit ko matatta, wadda ko tana da rai aka ɗauke ta aka baka ga ta ƴar ƙarama haka, baka da buƙata da ita. Ina ma ga a ce musai. Ya ce wa zai siyi wannan akuyar da dirhami? Sahabai wanta ya dibi wannan, wannan ya dibi wannan. Ya Rasulallahi, me za mu yi da wannan? Annabi ya ce to wallahi duniya ta fi wulaƙanci gurin Allah bisa ga wannan ɗan akuyar. Kaga kenan ba gida ne da za ka miƙe ƙafa kai ta biɗar jin daɗi ne ba. Kamar yadda yau wasu suka fifita gidan duniya da gidan lahira ko? Wanda masu irin wannan siffar Allah Maɗaukakin sarki ya aibanta su guri daban-daban a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa amma man tsaga wa asarar hayatar duniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce amma man tsaga, wanda duk ya girman kai, ana karanta mishi ayoyin Allah ya ƙi mai da hankali gare su, wa asarar hayatar duniya, sa'annan ya fifita rayuwar duniya, ya mai da duniya ita ce uwa gare shi, ya mai da duniya ita ce uba gare shi, hankali ne ya ƙare, ilimi ne ya ƙare garin neman duniya, babu ruwa ne da al'amarin da ya shafi lahira, wanda magabata ne ba haka suka yi ba. To fa innal jahima hiyal ma'awa, wutar jahim ita ce makoma gare shi. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce ta ƙare a duniya haka yake kamar matafiyi. Annabi bai taɓa kwance ƙunshi ne a cikin duniya ba. Kullum kallon yake yi mutuwa za ta iya zuwa ta ɗauke shi yau. Kuma kullum kukan duniya yake yi, yana tsoron sharrin da ke cikinta. Don haka bai mai san ma neman duniya gaba ba, rayuwa ce bata ƙare cin kasuwannin ƙauye ba. Don shi ne Ummul Mu'minina Aisha take ba da labari, ta ce gidan manzon Allah ba a taɓa jera kwanaki biyu ana cin gurasa ta sha'ir ana ƙoshi ba ko? Ta ce munzu qadimal Madina, turar da Annabi ya sauka garin Madina, shekaru 10 da ya garin Madina shine shugaban musulmi, In ya ga dama ya yi zaune ya ce a ciyar da iyalina, a shayar da su daɗi, za a shayar da su. In ya ɗaga hannu ya ce Allah in fi kowa dukiya, Allah zai ba shi dukiyar da ta fi ta kowa yawa, amma kuma annabi bai aikata haka ba. Gida annabi ba a taɓa jera kwana biyu ana cin gurasa ta sha'ir ana ƙoshi ba. Gida annabi za a share kwanakin wata biyu ba a aza tukunya ba. Ummul mu'minina Aisha take ba da labari, ta ce mun kasance muna dubin jinjirin wata, wani jinjirin wata ya dawo, ta ce ba a hura wuta gidajen manzon Allah ba. Wani tabi'i yake tambayar Ummul mu'minin Aisha, ya ce to menene abincin ku? Ta ce aswadai ne. Ta ce babbakun nan guda biyu, ruwa ne sai ɗan dabino ake samuwa. Ko wace mace a samu 'yan ƙwarorin dabino a miƙa mata, a ce shine abincin ki na yini, sai kuma ruwa, in ki ci dabino ki ida sa ruwa ki ci. Dama sahaba annabi sun saba da ka ɗauki dabino ka kama tsutsa ta cikin bakinka don kada ka tamni ya ƙare, domin shine abincin gidanka. Kana rajulani yaktasimani tamratan, mutum biyu a ba su dabino ɗaya a ce shine abincinsu na yini, shi za su raba su ɓare dabino, wannan na riƙe da ɓari, wannan na riƙe da ɓari, kuma za su je wajen jihadi fi sabilillah. Don haka mutum ya yi taka tsantsan wajen tara dukiya, kada ya mayar ma dukiya hankali, ya zan tara dukiyan ya ɗauki hankalin shi, tara dukiyan ya hana mishi bin Allah. Domin ko Allah maɗaukakin sarki cewa yake almalu wal banuna.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce almalu, wannan dukiyar da kake gani, ka tara daloli, ka tara nerori, ka tara pound sterling, ka tara euro, ka tara menene, haka ma ka tara gidaje da fulazoji, ka tara kamfunfuna, ga motoci, ga dukkanin wani abu da ake kira dukiya. Wal banuna, da kuma ‘ya'ya, ka tara ga ‘ya'ya nan daban-daban. Zinatul hayatid duniya, ƙawa ce kurum ta rayuwar duniya. Wallahi za ka mutu ka bar dukiyar nan a duniya, za ka mutu ka bar dukiyar a duniya, a gobe kiyama ta zamo ma rikici da tashin hankali. Wanda duk ya bar dukiya a duniya, wallahi gobe kiyama bala'i za ta zama mai. Sai ya yi gure ina ma a ce bai riƙa dukiyan ba. Domin ko mai dukiya ko da zai shiga aljanna, sai talakawa sun shekara 500 a cikin aljanna. Zai tsaya ana mishi shari'a, kowace naira inda ka samu ta sai a yi maka shari'a, ina ka samu ta, ya aka yi ka samu ta, ina ka kashe ta. Sai a share wata ɗaya ana yi maka shari'a ta naira, a ce to an gama wannan naira. Naira ta biyu fa, ita ma a ɗauko ta, haka za a yi. To har a gama mai biliyan 100, har sai an yi shekarun da za a yi ana mishi wannan shari'a, kuma ba lalle ne ya tsallake ba. Mafi yawan dukiya ana samo ta ne ba ta hanyar da ya kamata a samo ta ba. Mafi yawan dukiya ana samo ta ne ba ta hanyar da ya kamata a samo ta ba. In ma an samo ta ta inda ya kamata, to yana da wahala kuma a samu sa'a a kashe ta inda ya kamata a kashe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da yawa za ka ga mata waɗanda suke da sutura ta ni'ima a duniya, suke cikin ni'ima, da ka dube su kasan mata ne masu ni'ima, amma gobe kiyama su ne waɗanda suke tsirara, su ne waɗanda Allah ke wulaƙantarsuwa a gobe kiyama. Da yawa za ka ga babban mutum a duniya wanda ba a komai sai da shi, wanda duk abin da aka tashi idan ba a ga ire-irensu sun zo ba, to an san harkar talakawa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan yinin na kiyama Allah zai wulaƙanta su ya maishe su kamar ƙwaya azara. Ƙwaya azara wannan haka Allah maɗaukakin sarki zai mayar da su, haka za su wayi gari yinin na kiyama.
Don haka dukiya ba wani abu bace. To kalmar zuhud tana magana ne na kai taka tsantsan wurin neman dukiya, ka tabbatar da abin da kake nema halal ne, sannan ka tabbatar da baka zure wajen neman shi kan mance da ayyuka na addini ba. Muna da ayoyi da dama inda Allah Maɗaukakin sarki yake karantar da mu kada mu bari dukiyoyinmu da ‘'ya'yayenmu su shagaltar da mu daga ambaton Allah. Allah ramma, ko za ka iya lalabo muna ɗaya?
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikirillah, kada ku saki dukiyoyinku da ‘'ya'yayenku su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Garin neman ma ‘'ya'yanka better life, garin tara dukiya, garin tara jin daɗi na duniya, ka shagaltu ka bar ambaton Allah, ka shagaltu daga abin da ya shafi addinin Allah. Kada ka sake ka zamo cikin masu irin wannan rayuwar. Allah ya nemi na warning, yana kira ga masu imani, yana faɗi ina fatausan ku muminai, kada ku saki garin tara ma 'ya'yanku jin daɗi, garin tara ma iyalanku dukiya mai yawa, domin kada su yi talauci, domin kada su samu wahalar duniya. Ku cika akawun da kuɗaɗe da sauransu, garin aikata haka nan kada ya shagaltar da ku game da ambaton Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yaf'al zalika, wanda duk ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun, to waɗannan su ne masu hasara. Rayuwarsu ta duniya hasara ce farawarta har zuwa ƙarewanta. Haka ma rayuwar lahira nan za su ga hasaran tsantsanta, domin ku Allah Maɗaukakin sarki bai musu tattalin wani guri ba in ba wuta ba. Don haka duk yadda neman dukiya ya kai ka, to kada ka bari ya shagaltar da kai game da ambaton Allah. To shine aka tambayi manzon Allah, wane ne yafi kowa taka tsantsan da duniya? Ƙala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mallam yansal qabra, shine wanda bai mance kabari ba, wanda kullum bai mance kabari. Kaga wanda bai mance kabari yana mance mutuwa? Wanda bai mance kabari bai mance mutuwa. Wanda annabi ya yi makirari da hazimul lazzat, a wata ruwayan hadimul lazzat, mai roshe jin daɗi, wadda ke rabawa tsakanin uwa da ɗa, uwa na son ɗa, ɗa na son uwa, ta raba ba yadda aka iya. Yara suna son uwarsu, yara suna son ubansu, gashi kwance bisa gadon asibiti. Duk likitan duniya ku je ku ɗauko, ku je Ingila a ɗauko ƙwararren wanda ya fi kowane zama ƙwararre, ku je Germany a ɗauko babban consultant in nasu gabaki ɗaya, shi ma ya taho. Ku je US a je a ɗauko shi ma babban consultant wanda ya fi kowa ƙwarewa wannan ɓangaren, shi ma a ɗauko shi a kawo. In kun gama tara su, to ku tsallaka ku shiga Jupiter ku ɗauko ifiritin milal jinni ku kawo shi ma. In dai lokacin nan na mutuwa ya yi, Allah ya aiko wannan mala'ikin na mutuwa, ku gani shin wannan abin yana ƙarar da ku wani abu, yana taimakon ku wani abu, ko bai taimakon ku da wani abu?
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
La haula wala quwwata illa billah. Wallahi idan lokaci ya zo, mutuwa ta cimma rayuwa, ƙafafuwa ƙwabri suka lallauyi, mutum yana kwance bisa gado, mutuwa ta sallamo mishi, Mala'ikin mutuwa ya tambayi Allah ya ce, ya Allah, wane ɗan wane lokaci ne ya yi? Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku duba littafi ne ku tabbatar lokacin ya yi. Sun tabbatar da cewa lalle wannan lokacin fa ya yi, babu makawa lokacin mutuwa ya yi. Wannan lokacin mutane za su ga abin mamaki, rashin lafiyan za ta rikici. Don haka 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suke tare a wannan gurin za su yi tambaya, su ce a je a ɗauko babban likitan fa, ciwon wane fa ya tashi, al'amarin nan fa ya yi nisa. A je a ɗauko babban likitan ya ɗauko dukkanin kayayyakin da ya mallaka. A ce likita ko nawa ta kama, dala miliyan nawa ne ma, kai dala biliyan nawa ne ma, ko nawa ta kama za mu iya mu kashe saboda akwai su. Likitan ya zo ya lalaba, ya lalaba, ya lalaba. Wallahi likitan ba zai iya wani abu ba. Kamar yadda na saba faɗi, shi likitan in yana da maganin mutuwa ana mutuwa gidansu? In yana da maganin mutuwa uwa te na mutuwa, uba ne na mutuwa, ‘ya'ya ne na mutuwa, ko mata te na mutuwa. Don haka babu mai wani magani wannan lokacin. Ila rabbika yawma izinil masaq. A wannan ranar fa wallahi zuwa ga Ubangiji ne kawai makoma take. Za a gargaɗa rayuwar ne, za a kai ta zuwa ga Allah. Bai da wani abu wanda zai sake aikatawa. Ƙarya ta ƙare, ruwan da zai sha an auna an ga sun ƙare, abincin da zai ci an auna an ga ya ƙare, dukkanin wani abu nashi ya ƙare. Wani ma ba sai ya kai bisa gadon rashin lafiya ba, wani ma yana tsaye kuna labari da shi, komai ya ƙare bai sani ba. Nan mutuwan za ta yi mai abke. Wani fa suna magana da shi, shi ya waiwaya haka suna magana sai ya ji shu, ko da ya juyo sai ga mutum ya dafe gaba ya sunkuya, ko kamin ya tare haka ya kai ƙasa, ko da ya duba rayuwar ta fita. Wani kuma sallah ake da shi, an yi sujuda an ɗauka ko daga sujuda ba a taso da shi ba. Wani kuma an yi ban kwana sai da safe, to wane sai da safe, kada ka manta fa ƙarfe 8:30 ne za mu fita, sai da safe. Shi ya buɗe gambu, shi ya rufe ƙofan gida ko? Ya buɗe ya shiga ya rufe, ya zo ya kwanta. To wannan kwana ne na ƙarshe. Duk waɗanda ya gani a wannan yinin gani ne na ƙarshe, babu wani sauran gani wanda ya rage mishi. Inda ya je zuwa ne na ƙarshe. Daɗa yanzu ya shiga na inda mala'ikun nan za su ci mishi su ɗauki ran shi. Ya rufe gida ya kwanta, ya shiga ɗaki ya kwanta ya rufe. Gobe maimakin ya buɗe kamar yadda ya saba ya fito, za a fito da gawa. Sai dai a fito ana faɗa wa makwabta, daɗa sai dai a yi haƙuri, malam wane daɗa lokaci ya yi, Allah ya karɓi abinai. Haka ma a je a faɗa ma 'yan uwa, 'ya'yan shi da nesa za a buga waya, wane ku rugo gida ana neman ku, me ke faruwa? A ku dai zo gida ana neman ku. Suna isowa bakin ƙofar gida, sun shigo sai a ce to da ɗawa ne, sai dai haƙuri, dattijon nan naku fa Allah ya kawo lokaci da shi kenan, ya karɓa kiran Allah. ‘Yan uwa da abokan arziki kuka ake yi, baƙin ciki ake yi, ko baƙin cikin za a yi shi a ƙare ko? Tun da har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bar duniya aka yi baƙin ciki, yau har akwai mai bakin da zai buɗawa ya yi dariya. Don haka ko kai awwa sai ka mutu kuma sai wasu sun yi biki bisa doron ƙasan. Ran da ka mutu an ɗauka gawanka, za a wuce wasu suna biki, za a wuce wani cikin shagon shi yana ciniki, shi nan ma bai taɓa samun ciniki irin wannan ranar ba. Wani lokacin zai aure, wani lokacin aka yi mai haihuwa, Wani lokacin ya samu kuɗi, kai kuma a wannan rana ce ka bar duniya. Tunda annabi ya bar duniya aka yi farin ciki, wa ya rage? Akwai wani bakin ciki wanda ya kai wafati annabi sallallahu alaihi wasallam? Yasa sahabbai suke faɗa ma mutane, ai su bakin ciki sun ga na ƙarshe ranar da suka rabu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ranar da suka yi bakin ciki wanda wata uwa bata taba bakin ciki na rasa ɗa kamar irin bakin cikin da suka yi ba. Uwar da za ta rasa ɗa 100 ɗaya rana ba za ta kai bakin cikin da As-Siddiqul Akbar yake ciki ba ranar wafati annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba za ta kai bakin cikin Al-Faruq ba, ko ba za ta kai bakin cikin Usmanu ba, ba za ta kai bakin cikin Ali ba. Amma kuma aka yi bakin cikin, aka kammala bakin cikin, har gashi ana shagalin duniya. Bikin da ma ake yi bayan wucewar annabi ai yafi wanda ake yi gabanin zuwa annabi ko? Bukukuwan da ake yi yau na duniya kamar ba za a mutu ba. To azhadun nasi shine mallan yansal qabra, wanda bai mance kabari. In kasuwanci yake yi, ya je ya ci riba, sai ya tuna da akwai kabari fa. Zai shiga cikin kabari kuma kabari zai matse shi, sai a waza hagu ta game da ta dama. Zai shiga kabari ɗakin mutum ɗaya, ɗakin da babu wata uwa da take gurin ta tanyi ɗanta zama cikin shi, ɗakin da babu wani uba wanda yake gurin ya tanyi ɗanai zama ciki. Soyayya tsakanin da mata da miji, babu wata mata da take gurin ta tanyi mijinta kwancin kabari. Haka ma babu wani miji wanda yake gurin ya tanyi mata ta kwancin kabari. Babu wani masoyi wanda yake gurin ya tanyi masoyi ne kwanciyar kabari. Ɗakin kewa, ɗakin tsutsa. Wallahi akwai ban tsoro da za ka tono kabari mai kwana 5 zuwa sati 1 ka ga yadda ɗan adam ke komawa. Jikin nan wanda ake wankewa, jikin nan wanda ko ƙwaro ba a son ya taɓa shi, jikin nan wanda ake gadi, ka ga babban shugaba gadin shi ake yi, fita ake mishi, ana kula da shi, ana lelen shi. Ma'aikatan da suke tsaron shi tun da nesa, idan ka zo sai an ta bincikenka, an ta lalabenka, ga na'urori daban-daban. Yau ga shi kwance cikin ƙasa, tsutsa tana zagayawa cikin jikin shi. Naman jikin shi ya zama abincin tsutsa. Tsutsa ta shiga cikin kunnuwa, ta fito cikin baki, ta shiga cikin hanci, ta fito cikin ido, ta shiga cikin ciki, ta fito cikin duk inda take son fita. 'Yan kwanaki kaɗan fa ciki ya cika ya fashe. Tsutsa ce. Da za ka ga yadda tsutsa take cin naman ɗan adam, kuma khususan ɗan adam ko cikin dabbobi ko cikin halittu, khususan ɗan adam da za ka yi ni ka kwana baka iya cin abinci ba. Sannan lokacin da tsutsan nan take yawo cikin jikin ɗan adam, azaba na nan na yawo kuma cikin jikin shi. Da za ka tayar da shi, da shi kaɗai ya sa abin da yake ji. Mumini na ƙwarai daga cikin ahalul kitabi, kamar yadda yake cikin silsilatul ahadisi sahiha, kamar yadda yake cikin al-mawsu'at na Ibnu Abi Dunya, mumini mutumin kirki fa aka yi addu'a aka tayar a cikin kabarin shi, da ya miƙe yana kakkaban ƙasa, ya dubi waɗanda suka yi addu'a, me ya faɗa musu? Faɗa musu ya ce fa shekara ta 100 cikin kabarin nan, yau ne ka cika shekara 100 cikin kabarin nan, amma ban daina jin zogi da raɗaɗi da ɗacin mutuwa ba. Don shi ne lokacin wafati annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ke cewa inna lil mauti sakarat, inna lil mauti sakarat. Yana faɗin al'ummar musulmi ku ji ni, ni ne annabi Muhammad ke magana. Wallahi mutuwa ɗaci ke gari ta, wallahi mutuwa ɗaci ke gari ta. Ka dibi yadda Allah ke so annabi Muhammad, bai taɓa wani bawa da yake so irin shi ba, cikin mutane ko a cikin dabbobi ko a cikin aljanu ko a cikin kome ko a cikin mala'iku, babu wani wanda Allah ke so kamar annabi Muhammad.
Wanda ke biye da mu cikin karatun Suratul Isra, ba abin da ke mishi wuya ba ne ya fahimci haka. Ku dubi yadda aka tsara wannan tafiyan mai albarka da Annabi Muhammad aka je da shi inda babu wata kafa wadda ta taɓa takawa, amma Annabi Muhammad shine ke faɗa ma mutane, yana kiranmu, yana warning namu, yana inna lil mauti sakarat, yana faɗin wallahi ga mutuwa akwai ɗaci, akwai ɗaci. Kuma sakarat jam'i ya amfani da shi, ba ko ɗaci ƙwara ɗaya ba, jam'i ne na ɗaci cikin mutuwa. Annabi Muhammad ke faɗa muna haka. Sannan mutuwar nan ba notice gare ta ba, za ta iya zo maka yau kwatsam ta ɗauke ka, ka buɗe idanuwanka, maimakin ka samu kanka inda ka saba ganin kanka, ka buɗe idanunka sai ka samu kanka ga ka kwance a cikin kabari. Ka ɗaga idanu ka diba, ba silin ba ne, ba POP ba ne, ba silin na roba ba ne, ba inda a'a, itace ne na kabari, su ne za ka gani. Da ganin haka ka san mai aukuwa ta auku. Da ganin haka ka san mai aukuwa ta auku. Mala'iku ne za su zo maka su yi maka tambayoyi. Don shi ne Usmanu bin Affan ana ambaton komai bai kuka ba, amma da an ambaci kabari sai a ga ya fashe da kuka. Wallahi ya san abin da Allah ya gwada mishi, ya san abin da ake kira kabari. Ka je ka ga makabarta, ga mutane na ire-irenka, wani ya fi ka sarauta, wani ya fi ka mulki, wani ya fi ka kuɗi, wani ya fi ka dangi, wani ya fi ka ƙarfi, wani ya fi ka lafiya, babu abin da ba a fi ka ba. Ga su kwakwance, wani shekara ta 20 wurin, wani shekara ta 50. Akwai kaburbura ga sunan waɗanda wani kabari ma shekara ta 1000, wani kabari ya yi dubban shekaru. Wanda ke ciki ba bai taɓa buɗe kabarin ya fito ya ce bari in ɗan sha iska ko sau ɗaya ba. Kuma wani bai taɓa buɗa ya ce bari in shiga in tanya shi fira koda ta sa'a ɗaya ba. Haka yake kwance a cikin kabarin. Wani shekara shi 1000 kwance cikin ramin wuta, kabarin shi rami ne daga cikin ramu na wuta, kwance ke bisa ga garwashin wuta, garwashin da za a ɗauki ƙwara ɗaya a kawo shi cikin duniya ya isa ya ƙona duniya da abin da ke cikinta. Shi ne yake kwance, an kai shi cikin garwashi an ɗora. Faɗi yake, kada ku ɗora ni bisa garwashin nan, kada ku ɗora ni, kada ku ɗora ni. Yan uwa kuma ta ƙarƙarin kawai ake a rufe, a jawo itace, a sa ganye, a sa duk abin da ake sawa, a rufe shi kenan a juya. Yana nan bisa garwashin wuta. Dukiyar da ta halaka ka wajen tarawa, wajen ƙoƙarin tara dukiya ka halaka, yanzu wannan dukiyan za a waiwayo a zo a rabe ta. Matanka za su je su auri wasu maza waɗanda ba kai ba. Wata za ta buɗe baki ma ta faɗa ma sabon mijinta, ban taɓa sanin na aure ba sai yau. ‘Ya'yanka wani zai kwashi dukiyar ya je a tashar holiyar duniya, kai ga ka can kwance cikin kabari. In ka mirgina bisa ga garwashi, in ka mirgina nan bisa garwashi, wuta ke ƙunanka. Na ba mu asari na Abdullahi bin Umar, mutumin da Allah ya gwada mu Abdullahi da Umar wata aya domin ya yi wa'azi ga duniya. Abdullahi ya kawo ga wata tsohuwar makabarta, sai ga wani mutum ya kabari ya tsage, wani mutum ya fito, jiki ne na ta ci da wuta. Ya rugo da gudu yana, ya Abdullahi, ya Abdullahi, ba ni ruwa in sha, ba ni ruwa in sha. Ƙishirwa yake ji, Allah kaɗai ya san abin da yake ji, ga zafin wuta. Abdullahi ya ce, o mutumin nan shin sunana ne ya sani ko kuma a'a ko wani mutum bawan Allah ne Abdullahi ne, ban san abin da yake nufi ba. Ya ce sai na ga wani ya fito cikin kabarin riƙe da wani sungumi, yana riƙe da wata sanda, wani sungumi. Ya ce da za a ɗauki wannan sungumin a buga shi ga falalan dutse, ƙaton dutse daga cikin manyan duwatsun duniya, da ya niƙe ga baki ɗaya. Yana riƙe da wata sarƙa ta wuta, sai ya zarga mai wannan sarƙan, ya jawo shi, ya sa wannan sungumin ya buge shi, ya mayar da shi cikin kabari. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ga mala'iku da ke azaba tun a cikin kabari.
Azaba suke ba dare ba rana, azaba suke ba dare ba rana. Yau wanda ya kwanda da dare da ɗan kakkare ko wani ciwon haƙori, ya yake ganin dare ya zamo mai, gari bai waye ba? To ina ga wanda yake cikin kabari? Ko bayan kowa ya mutu cikin duniya, sai an sake mai da shekaru 50,000 ana kwance ba wanda ya tashi. Mai azaban yana shan azaba 50,000 ɗin nan, sai ya yi su cikin azabar nan. Sa'annan kuma ya tashi daga cikin kabarin, ba sauƙi za a cimma ba, bala'i ne wanda ya fi na cikin kabarin. Don haka kada ka bari neman duniya da neman jin daɗinta ya ɗauki hankalinka. Shi yasa Annabi ya ce azhadun nas mallan yansal qabra, shine wanda bai mantawa da kabari.